Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa a cikin wani sabon shirinmu na labaran duniya wanda yake zuwa muku daga wannan tasha ta Saida Khadija Services, wanda ni Sidi Abu Narjisa zan gabatar. To a yau ma dai rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta yi nasarar kama wani matashi ɗan shekara 20 wanda yake lalata da matan aure. A hakan ne ma bayan kama shi da suka yi suka zanta da shi, hakan yake nuna ya yi wa mata biyu ma ciki daga cikinsu. Malam Jamilu Markas, hadimin gidan Sayyid Ibrahim El-Zakzaky, ya gamu da mummunan hatsari wanda shi ya yi ajalinsa. Sayyid Ibrahim El-Zakzaky ya aika babban ɗanshi Sayyid Muhammad El-Zakzaky zuwa gidan su marigayi Malam Jamilu Markas domin ta'aziyya. An shiga yini na biyu da fara gudanar da daura ilmiya a garin Ƙaura na Moda. An yi addu'ar uku na mahaifiyar ɗan uwa Abdullahi Girgir, Girgir kenan daga can jihar Yobe. A nan kuma cibiyar nazarin haƙƙin ɗan Adam a Musulunci ta ce kuskure ne a batun neman yafiya da shugabanni suke yi yayin sauka daga mulkinsu. An gudanar da sunan 'ya'yayen mage na wata matashiya a jihar Kano, can unguwar Sheka da ke ƙaramar hukumar Kumbotso. Sheikh Musa Alƙasiyuni Nasir Kabara ya kai wa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ziyara a gidan shi. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, Iran ta zartar da hukuncin kisa a kan mutanen da suka yi ɓatanci ga Musulunci da Alkur'ani, su mutane biyu. Jamus ta fara janye sojojinta daga ƙasar Mali. Takaitattun labaran kenan daga wannan tasha ta Saida Khadija Services. A madadin wayanda suka tallafa har shirin ya samu zuwa gare ku, sai ni da na gabatar Sidi Abu Narjisa nake cewa mu haɗu da ku a shiri na gaba cikin labaran duniya. Ku shiga YouTube channel ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin da zarar mun ɗora sabon labari za ku ji, ko kuma shafukanmu na Facebook, WhatsApp, Twitter, Telegram. Daga shafukan ra'ayin 'yan uwa kuwa, yau abin da muke tambaya shine menene dalilin mata na sa barima hanci? Muna sauraron ra'ayoyinku akan hakan.